Ku danna subscribe a wannan tashar tamu mai suna Halara Media TV. Sannan kada ku manta ku danna alamar ƙararrawa domin da zarar mun dora sabon shiri za a sanar da ku. Mun gode. Sannan kada ku manta da yau 'yan uwa da abokanan arziki share.
Ba kauye irin wanda zai addinin da wato sanadan wa matnan bai tabbata ba, babu shi ba. Kun ga akwai rijal a tsakani ko? To kuma a lokacin sai na Bakar Allah ya kare da gare shi, ko da zaka duba ɗaya hadisin ma wanda yake shi ma daga cikin su ahad ne, ai zaka ga annabi Sayyidina Umar yana cewa bayyana ma na ana julusu inda Nabi sallallahu alaihi wasallam istala alaina, haka ne? To wannan hadisin ai ya ce ni da wasu muna zaune, amma Sheikh Tijjani cewa ya ce ya gamu da shi, shi ya gamu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Idan Abul Fatahi ka ce ba haka ba ne, mu yi karatu da kai online akan wannan matsala ta ya gamu da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bashi wato ɗariƙa.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Wannan tsoho wato bai san ni ba, yaro bai san wuta ba, shukuran lafahara tunda muka fito ba mai tare mu. Amma shi wannan da nace masa ba kauye, shi bai fahimci amsan ba. Saboda a wani akwai bidiyo sa da na gani ma kawai na rabu da shi saboda shirme. Yace shi za a cewa ba kauye, shi fa ɗan binni ne. Wai a ganuwa aka haife shi. Kaji aikin banza. Kaga ya kwaba. Kuma ni kauyancin da nake nuna masa ma a ilmance ne, irin abin da yanzu yake kawowa din all model ne. Su wayannan doktocin ba za su faɗi haka ba saboda mun ragargaje su. Ka gane ko? Yanzu da in ka ɗauko ma shi ɗan ganuwa ne. Banda dai muna da ƴan uwa da abokanai a cikin ganuwa. In an haife ka a ganuwa shikenan ka zama ɗan birni kenan. Ni yanzu in ka ce in zauna a ganuwa kyauta wallahi ba zan zauna ba. Bari nuna masa na san ganuwa. Ka gane ko? Ba wanda yake cikin kangi. Duk kuɗinka in a cikin ganuwa kake, kana cikin masi. Wallahi gida ne kamar ciki ya kumbura. Wani lungun wallahi tallahi zaka cire mutum 1000. Gida bai wuce 5, 10 ba. Wani lungun fa amalen ke ma baya shiga. Wani lungun in za gina jaki ake sawa kasa, sai gani mutum ya je ya gina katon ofsiya. Filin duka bai wuce 20 by 20 ba. Shi ne fa birni ba. Da Allah ya zo nan mana gidana, filin da ban gina ba wallahi za a yi araba wa mutum 4 ko 5 a Kano. A Kano dai a cikin birni ba. Ko da Allah ba zai kai ba. To saboda kai da manzo Allah ya ce ba yana daga cikin ni'imar, yana daga cikin ni'imar duniya Allah ya baka gurin yalwa. Kaga yanzu rashin wayewa, duk kuɗin da mutum ya samu sai ce wai shi ɗan birni ne ba zai bar anguwan da ya tashi ba. Ka gane ko? Sai ya zauna a cikin kangi. Ka fahimci zancen? Sai ya zauna a cikin kangi. Sai gani mutum ya faka motarsa kilomita 4, 5. Wai nan ne fa wai shi yanzu in ba saba in kaje kaga gidansa, in ba saba ma gado yayi daga babansa. Kuma ya ke ba. To mu dawo yanzu. Kuma a wancan ma da na ga kafta abin nan nasa ba, yayi mun waye ce mun kai yanzu mutum wai ya isa ma ya fito ya ce yayi maganan an yi sata, balala tuhuma fa ake masa, ku daga shehinku an yi masa ya buga kuɗi jebu har an sa shi prison. Wannan kuma wani alu sunna ne a zamanin ya faɗi wannan magana. Alu sunnan nan ya ce a almajiran Shehu Tijjani sun ɓoye gaskiya. Sai na ce to dawo tsoho ka shiga hayyacinka. Na farko dai yanzu kai da kanka kace ɗin izala ne ya ba da wannan shaidan, shaidan maki ne. Almajiransa suka faɗa baka yadda ba. Kaga a nan maka faɗi.
Na ce ni kuma bari in ɗauko maka daga bakin almajiransa. Maganan shiga kurkuku, malaminka Ibnu Taymiyya an sashi kurkuku. Kafin ya shiga sai da aka zane shi. Kamar yanzu can ko? Ibnu al-Qayyim an sashi kurkuku. Kafin ya shiga sai da aka zane shi. Ibnu Kasir ya shiga kurkuku. Kafin ya shiga sai da aka zane shi da bulala. Kamar zancen ko? Sannan ƙarshe malaminka Ibnu Taymiyya a prison din ya mutu. An fahimci zancen ko? To dala ba gwara ya fara zuwa gida ya dubi suwa suka fara. Kuma fa an yi Ibnu Taymiyya fa kafin Shehu Ibrahim da shekara 500. Kafin Shehu Tijani. Ka bai zancen ko? To yanzu dai soho a taƙaice. Na wani abin da muke nema shekara da shekaru, amma soho bari in ga maka sharaɗi. Dan kai ba gidaje ne har yanzu. A ilimin zamani da irin mukabala da ake yi ba irin na da ba ne, kai old model ne. Yanzu an shiga digital. Yanzu wayannan sun isa su tare ni. To ni a ka'ida na, in ka ce za mu yi mukabala, ka ce Shehu Tijjani ya ce ya ga manzan Allah, ko ba shi ba ne? Ya ba shi ɗarika. To ni duk a ka'ida na ba za mu zauna da kai mukabala ba sai kai a gidanka ƙasar kaka. In ka ce mun ɗan bidi'a ne ni, kawai ka zo kai challenge na saboda ka raina mun hankali. Kai gashi nan ƙungiyar da kake gaba ɗaya shekaranta 45 ne. Ka bayan zancen ko? To abin da ni nake so in gaya masa, ka gane ko? Kafin mu zo Shehu Tijjani an yi Ibnu Taymiyya, ko ba a yi ba? To Ibnu Taymiyya, Ibnu Qayyim ya ce wa qala shaykhuna kana yushkilu alayya ahyanan halu man usalli alaihi janaiz. Wani lokaci abin yana shiga mun duhu, halin wanda aka kawo gawansa in sallace shi. Hal huwa mu'min aw munafiq? Shin wannan gawan jana'izan da aka kawo wannan mumini ne ko munafiki? Dalam ya samu Ibnu Taymiyya a ɗauko fanka. Ka fahimci zancen ko? Mumini ne ko munafiki? Dala wa ya sa Ibnu Taymiyya? Ka gane ko? Wai abun kuma wai so da yawa yana shiga masa duhu. Kaga yana iya ganewa kenan wani lokaci. Yanzu inda Shehu Tijjani ne ya ce idan mutum ya mutu, bar shi ya isa. Yawa kai daga saman nasa din sai ka kunce, ba da ƙarfi ake yi ba. An fahimci zancen ko? To da Allah inda Shehu Tijjani yanzu ya ce idan mutum ya mutu an kawo masa gawa yana iya gane mumini ne ko munafiki. Da Allah wani zagi za su yi masa. Gashi yanzu Ibnu Taymiyya ya ce wani lokaci yana ganewa, wani lokaci ba zai gane ba. Shine ma'anan yushkilu alayya. A hayanan wani lokaci ya ce. Kaga wani lokaci yana iya ganewa kenan. Ka bar zancen ko? To kaga yanzu sofo wannan akwai magana a gurin nan. Ka bar zancen ko? To shine ba nan ne maganan ba. Hal huwa mu'min aw munafiq? Fara'aitu rasulullahi. Sai na ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam fil manami a cikin bacci. Fasa'altuhu, sai na tambaye shi an masailil adida. Sai na tambaye shi mas'aloli daban-daban daban-daban. Dala wannan mafarki ne? A kar ku raina mana hankali mana. Mas'ala fa daban-daban. Eh ya Rasulullahi, wai a cikin mafarki. Ya Rasulullahi, da Allah idan mutum yayi alwala in ya saki iska ya alwala sai a ai wannan ba alwala. Kamar zan can ko? To sai kuma sai sallake in koma wancan. To ya Rasulullahi, dala in mutum zai yi aure mace, sadaki nawa zai biya? Eh, rubu'u dinar ma ya isa. Ta sai sake kuma ya wuce. Fassarar Qur'ani nan, ayan nan, wala tajidan me fassararsa? Abu shine ma'ana masail adida. Ya tambayi wannan in aka bashi amsa ya sake komawa wannan. Ka gane ko? Shine min ha hazihil mas'ala. A cikin tambayoyin da na yi wa manzon Allah akwai mas'alan cewa shin mutum in ya mutu ya Rasulullahi ba na iya ganewa mumini ne ko munafiki, ya zan yi in na zo in sallace shi? Sai manzon Allah ya ce masa faqala ya Ahmad, ya kai Ahmad, mana Ibnu Taymiyya kenan, Ashartu ashartu, ka dinga gindaya sharadi, ka dinga gindaya sharadi, ma'ana ka bar wa Allah. Ka bayyana zancen ko? Au qala allik du'a bi sharti, ma'ana ka wanzar wa Allah kawai, ka sa sharadi, in mumini ne ya yi masa kaza, in mai laifi ne Allah ya gafarta masa, ka sa sharadin haka. A cikin mafarki a sallan gawa, amma ma'ana a mafarki ya ga wannan duka. To soho wannan ɗaya ne. Ina da Ibnu Kasir Bidaya wan Nihaya, akwai mafarke mafarkan da aka ce mana sun ga manzan Allah ido da in ka gaya maka kuma wannan mas'ala masail adida ya ce min ha hazihil mas'ala. To saboda ka soho ni sai na ɗaura ka a sikeli, abin da kake tuhuma na sai na tabbatar kai kawonku. Ewa in wannan abin da Shehu Tijjani in ya faɗa shirka ne, to yanzu meye matsayin shehunka Ibnu Taymiyya? Shi ma kafiri ne. Eh to ba shi kenan ba, sai ka kai maka je ka rufe gidanka, kai fama kai ma abin akwai a gidanka. Saboda gidajenci ba wai ni yake gaya wa wai Allah ya ce al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa an je an kawo ɗarika. Kaga wannan all model ne. Ba soho ba basira, shi ya ɗauka irin tun lokacin su Gumi da suke karanta wannan din ne. Ni zaka karanta wa al-yawma, bayan al-yawma aya nawa ta sauka? Shikenan kar mi ga to mu je ma an sauke ayan. Ni zaka ga al-yawma izalan da kake yi annabi ne ya ce ai ko ta zo kafin al-yawma? Bayan al-yawma ta zo ko kafin al-yawma ta zo? Kaga soho shasa na ce maka kai ba kauye ne, kai dakiki ne, amma ka kasa fahimta. Ka bai zance ko yadda kace Tijjaniya ta zo bayan al-yawma, to haka ita ma izalan ta zo bayan al-yawma. Gashi sun zo ma shugabanni sata suke yi. Ka gane ko? Eh, barawo ne shugaban gaba ɗaya, barawo. Ka san kuma duk ma'anansu akan wannan suna so ne wai su ɗauke mana hankali akan maganan satan da suke yi a ƙungiya, su me da mu. Yanzu Balalo ma ya fito da wani system ai kwana biyu nan ya fito yana ta tsaki yan ɗarika irin wai dan ya kawar da hankalin. A'a, akramakallahu, muna gani ɗarau, dawo ka yi bayanin kuɗin da an ce kaci. Wallahi tallahi na ga karatun ya kai so 10 na ki in tanka masa. Wai bari su dawo hankalinmu. Bala yau ya ce ɗarika zikirin da suke ba sunna ba ne. A'a, ba muna da wayo ba. Wallahi ga mu 'yan zamani ne ba yanzu. Ka bai zance ko? A'a, magana ɗan Bello yaya take? A dawo mana da amsa. Ba wai ka je ka tura wasu malamai ba su zo su ce su za su kare ka. A'a, kai za ka fito ka kare kanka. Bari ba ku wata kisa a gurguje. Shekaran da Shehu Maulana Sheikh Dahiru Usman Bauchi aka ce ya ci kuɗin makamai a zamanin Goodluck. Ka bai zancen ko? Sai a nan wata rana da rana na tashi ina cikin gari, sai amini na Mahmud Ɗalibi sai ya buga mun waya. Sai ce mun akramakallahu kana ina? Nace ina cikin gari. Ya ce to ina gidan yayan mu Abdulkarim. Ya ce ka zo ka same mu. Sai na zo, ina zuwa sai na ga duk hawaye a fuskansu. Sai na ce sai dai lafiya ko? Ya ce ba lafiya. Ya ce me ya faru? Ya ce wallahi su Hajiya Yalwa ne suka yi accident. Ita kan mun tabbatar ta rasu, kuma akwai mutane na amma wasu dun ba mu tabbatar ba. Sai na ce yanzu me kake so in yi maka? Ya ce muna so mu je kan gawansu ne. Lokacin ina hawa 406 green, wadda yake 406 ma uku ne ma a lokacin, amma a lokacin da 406 green ne. Wallahi tallahi iyalai na a waya na sallame su, na ce na wuce Bauchi. Muka zo mu muka fara zuwa kan gawansu a nan Kwaltungo. Muna zuwa mutanen Bauchi sun zo har sun fara sa gawawakin a motoci, muka sa muka tafi har Bauchi. Muna zuwa Bauchi aka ce shehi yana Sokoto. Washe gari muna jira shehi bai zo ba har sai kusan magariba. Yana zuwa, gawa ya kai na mutum 10 ko kuma sama da 10. Ka gane cewa idan an yi wa mutum sharri ba kyau. Wallahi azimu shau da ya zo Bai fara maganan gawa ba, ya ce to lokacin ya siya gidan da yanzu yake ciki din miliyan 100 da wani abu, shine ake cewa da kuɗin makamai ya siya. Lokacin bai koma cikin gidan ba ma, gawawwakin ma'anan muka sallatar su. Ka fahimci zancen? Sai shai ya ce to mutanen kasa suna ta magana cewa gwamnati ya bani kuɗi ta hannun gwamnan Bauchi saboda na siya wannan gidan. Ya ce wannan gidan gona na a Gombe na siyar miliyan kaza, kuɗin bai cika ba. Na sake sayar da gida na kaza, kuɗin bai cika ba. Na aika wa wani a mutumi na, na ce masa gashi ina so in siya wani gida har yanzu na su karyata ne. Ce tun da nake ba wani gwamnan da Bauchi ya taba bani mota kyauta.
Allah ya ƙara wa shi lafiya.
Kun fahimci zancen? Ya ce Goodluck bai taba bani anini ɗaya ba. In akwai ya ce ya faɗa. In akwai mutumin gwamnatin da ya bani kuɗi ya ce ya zo ya faɗa. Ba mutum ƙwaya ɗaya da ya ban naira ɗaya. A in an bayar a za su faɗa. Gwamna yana wajen, kwamishinoni da waye-waye an cika. Kowa shiru yayi. Abin da ya bani mamaki, wannan magana fa bai wuce shekaru 10 ba fa. Amma wai duk gwamnonin da aka yi a Bauchi ba gwamnan da ya taba bashi mota. Billahi zai a gabana aka yi. Sannan ya juyo kan gawarwaki ya ce wannan ya ta ce hafizar alkur'ani, ‘ya'yanta hafizai ne, kaza da kaza da kaza. Ya sai na ce Allahu akbar. Saboda ka in azarge ka ka fito kai bayani. Eh, Malam Balalo, ka fito, ba maganan karatu ba ne, ba maganan wasu su zo kare ka, a'a, ka fito ka kare kanka. Yaya maganan Dan Bello miliyan 130? Idan kun gama wannan kes ɗin, ni ma nawa akwai kes na kun zalunci wani miliyan 100 da bakinsa ya gaya min yana nan bai mutu ba. Eh, in an gama wannan kes to ni ma akwai nawa da bakinsa ya gaya min. Kuma ku ne ma kuka neme shi, kuka je kuka dambare shi, ya baku naira miliyan 100. Wala tallahi, ka san inda muka yi musu nisa ne? Duk inda za su je su zauna, mu ma muna zuwa mu zauna. Allah ya kai mu wannan matsayin. Kawai zan ce ko wallahi mutumin da bakinsa ya gaya mu, ɓangaren Jos sun zalunce shi miliyan 100. Su suka fara karɓa. Su kuma da suka ji labari wancan ɓangaren sun karɓi miliyan 100, suka rasa ya za su yi, kuma a lokacin ba sa jituwa. Sai da suka je suka yi tawassali da istigasa da wani babba a kasan nan, suka faɗi a gabansa, suka ce da Allah ya yi musu sani mana, ya zama musu sani zuwa wajen wani, saboda suna so su shirya yanzu shi za su yi, shi za su taimakawa a wannan zaɓen. Suka zo suka zauna, aka zauna, aka kulle bakin zare, ya ɗauki ya ba su miliyan 100, suka tashi suka tafi, kuma suka je suka yi ba su yi shi ba. Allah, akwai damfaran da ya wuce wannan? Kuma kuɗin wani ne suka karɓa fiye da nashi, sai suka manta da shi. Kuma ba dawo madasa. Kuma ba miliyan 100 ne ba. Shi ɗan Bello nawa ne ya ce? Miliyan 130 da wani abu ne. To shi nashi miliyan 100 shi kaɗai, kuma ba gwamnati ba ne. Saboda haka Balalau, fitowa za ka yi kai bayani kawai, ba za ka fito ka zazzagi tarika da akwai zikirin da ba abin da ya hada ka da zikirin mu, ba abin da ya hada ka da ɗarikan mu. Yawa, wannan ba mu za ka gaya wa ba, baban ka ma ɗan ɗarika ne. In mu kafurai ne, in mu mushrikai ne, mu mun yadda za mu tafi da soho tare. Allah akwai daɗi wallahi tallahi. Eh, ɗarika ba. In ka ce mu kafurai ne, to mu da babanka ne duk kafurai. In ka ce mu mushrikai ne, mu da iyayenka ne duk mushrikai. Saboda haka to ina abin haushi. Subhanakallahumma wa bihamdika nastaghfiruka wa natubu ilayk. Allahumma salli ala Muhammad abdika wa.